Da kuma kyautatawar zamantakewa. Sai misali da layya, cewa alal misali ga Baba Liman zaune, sai ya zama na ga gidana ga nasa. Allah ya hore masa kuɗi, ya je kasuwa ya sayi rago, sai ya dubi wani ɗan anguwa ya ga wannan da ya san gidansa duk yadda aka yi, ya ce kai min gida. Ko da ya zo sai ya to nan yake fita ko nan, sai ya shiga da rago gidana. Muka yi ta addu'ar san barka ga Baba Liman. Ko da ya dawo gida sai ya tarar aka ce ai ba a kawo rago bai ce ya turo da rago. Ce mun ji ƙarar rago ga makota, da aka duba sai aka tarar da ragon nan fa ne, mu kuma mun ta yi masa addu'a Allah ya saka da alheri. A karɓo ragon nan koya za a yi, Baba Liman? To wancan bawan Allah, sai matar gida ta ce fa sai an karɓo rago. Sai ya ce a wallahi ba zan tsinka musu farin cikinsu ba, domin ban san da abin da Allah zai jarrabe ni ba. Kafin ya rage layya, ina jin da kwana 2 ko 3, sai Allah ya turo wani ya mar kyautar 40,000. Sai ya je ya nuna mata, ya ce yanzu kasuwa na yi. Da ya je an yi ruwa gu ya caɓe, ya ce ba zai shiga ciki ba, bari ya tsaya daga baya-baya. Hannan za a kawo, sai ga wata bus ta zo ta tsaya. Ya dirje ya dirje sai ya kamo wani rago. Yana ganin 40 fa zai wuya ta sai ragon nan, amma dai ya kamo. Sai ya zamana mai rago ya ce wannan ya yi maka? Eh, ya yi maka. Ya ce to na baka fi sabilillahi. Ya ce ye, ya ce to Allah ya saka da. Ya ce a kafin ka tafi bari ka ji abin da ya sa na yi maka wannan. Kaga motar nan tawa ce, yaron nan da yake tuka motar nan ɗana ne, sa'an nan ragunan nan nawa ne. A hanya motar nan ta yi tambul ya kai so 3 da mu ko so 4, amma ban ji ciwo ba, ɗana bai ji ciwo ba, raguna ba su ji ciwo ba. Ni kuma na yi alkawarin in na zo kasuwa duk wanda ya fara sa hannu a kan raguwar, duk ragon da ya ɗauka, ni kuma na ba da shi lillahi. Sai ya ce to ni ma bari ka jinawa, gashi yadda aka yi da ragon da na saya. Inda ya kwato kana ga zai samu waɗannan alheri? Allah ya tabbatar da mu cikin alheri. Kuma envelopes ɗin nan an rarraba su, wanda ya samu dama ya sa gudunmawarsa, wanda bai samu ba ya yi addu'ar fatan alheri. ‘Yan agaji za su bi daga baya su tattara waɗannan ayyuka. Fatun lahiya na faɗa in ƙara nanatawa cewa za a wato ‘yan agaji da kwamitocin masallatai gurare mabambanta duka an sassanya wato masu tattara waɗannan fatu, tunda dama ba abu ne wanda ake saidawa ba, ba a saida komai. Don haka a ba da ta fi sabilillahi domin yin aikin addini. Abin da na dace na faɗi daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.